Abin faɗi ba za ya tauye harshe ba. Rayuwa wani zubin mai abin tausayi, kaddara ce sanadi abin tsautsayi. Mafaka nemo naka kai sosai, a hankali arziki sai ya yoran sai. Abin faɗa mai gudu ne yana ginsai, wani zuciya ta sace kaɗai ta kamfan sai, wani kuma ya taka sahu na mai dausayi. Fita ashe daga tarko ba za ya gagara ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, kamar yadda wannan kamfani mai albarka ya saba zama irin wannan a duk ƙarshen shekara. Ko ce ƙarshen shekara muka yi zama irin wannan domin tattauna batun kamfani da irin nasarorin da kamfani ya samu. To, lokaci ya zo. Kuma ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Domin wannan shekarar, wannan kamfanin ya samu gagarumin nasara da bai taɓa samu ba a tarihin kafuwarsa. Alhamdulillahi, robobinmu sun karɓu, kamfanin nan ya samu riba mai yawa. Saboda haka ina taya gaba ɗayanmu murna. Duk wani ma'aikaci da yake cikin wannan kamfani, ina miƙa godiya ta gare shi gabaki ɗaya, musamman ma'aikacinmu Faruku. Saboda Faruku ya nemi ya zama, ko in ce ya ma zama zakaran gwajin dafi a wannan kamfani. Saboda jajircewarsa da ƙwazonsa da himmarsa na ganin kamfanin nan ya kai gaci da ake buƙata ya kai. To alhamdulillahi, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, domin kamfani ya samu riba mai tarin yawa. Saboda haka Faruku, wannan ƙwazon da ka nuna, wannan kamfani namu mai albarka ya yanke shawara zai yi wa Faruku ƙarin matsayi na musamman da kuma ƙarin albashi shi ma mai tsoka saboda wannan himmata ka da ka ba. Ina taya kan murna. Sannan magana ta gaba da muka ƙara zama muka duba shine muna buƙatar sababbin ma'aikata a wannan kamfani namu. Ma'aikatan kuma waɗanda suka san aikinsu. Domin alhamdulillahi, karɓuwar da robobinmu suka yi a gurin jama'a ya sa abin da muke producing na robobi a wannan kamfani, demand ɗin yana da yawa. Amma ba ma satisfied ɗin customers ɗinmu da robobinmu. Saboda sun zamanto sun yi ƙaranci a kasuwanni. Demand ɗin sun ya zama high. To ya zama dole akwai buƙatar za mu ɗauki sababbin ma'aikata nan gaba. Wannan shine a magana ta nake so ita ma na sanar da ku, ku san da ita. Baya ga haka, wannan kamfanin namu mai albarka bai tsaya haka ba. Akwai yiwuwar maganar ƙara muku albashi duk wani ma'aikaci da yake cikin gidan nan. Duk da dai maganar na ɗan gaya muku ne amma bata gama kankama ba, amma insha Allahu saboda yadda muke ganin yadda abin namu yake tafiya, to mu muke so mu kyautata wa ma'aikatanmu, mu ƙara musu albashi yadda muke jin daɗi su ma ya zamanto suna jin daɗi. Wannan zai ƙara encouraging ɗin ma'aikata gabaki ɗaya ya zamanto sun mai da hankali akan ayyukansu.
A ƙarshe, a madadin wannan kamfani namu mai albarka, ina son ku a matsayinku na jakadu na ma'aikatan gidan nan, ku isar da saƙon gaisuwa da kuma godiya ta musamman ga duk wani ma'aikaci da yake cikin gidan nan, tun daga kan babba har izuwa ƙarami. Muna miƙa godiya ta musamman gare shi, muna gaishe shi, muna masa kuma fatan alkhairi, muna masa fatan za a shiga sabuwar shekara lafiya. A taƙaice wannan shine jawabin da nake da shi a gare ku baki ɗaya. Idan akwai wani da yake da wata magana, a ƙofa a buɗe take, sai ya yi maganarsa.
Menene dalilin da ya sa Faruk ya fi kowa zama gwarzo a cikin wannan kamfani?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da yi, domin wataƙila akwai wani ma da yake da ita a zuciya amma bai samu ya amayar da ita ba. To zan wannan amsa ba ga Jabir ba kaɗai, da ku da kuma duk wani da za ku ji wataƙila yake da irin wannan tambaya a wannan ma'aikata tamu, idan ya tambaya ku ba shi wannan amsar da zan ba ku. Akwai dalilai masu yawa wanda idan muka ce za mu lissafo su, to gaskiya za a ɗauki lokaci, domin lokacin namu ƙwararre ne. Amma zan ɗan lissafo muku kaɗan daga cikin dalilan da ya saka Faruk ya zama zakaran gwajin dafi a wannan ma'aikata kuma ya cancanci waɗannan abubuwa da na lissafa a baya. Na farko, Faruk yana daga cikin mutumin da ya kawo mana baƙi daga ƙasar waje, musamman ƙasar China, suka zo suka zuba hannun jari mai tsoka a wannan kamfani, wanda ya jawo kamfanin nan namu yake producing ɗin wasu abubuwa masu yawa wanda a da ba ma yi, kuma ya janyo riban mu ta ɗaga maimakon ƙasa. Wannan na daga cikin dalili na farko ke. Sannan kuma Faruk shi ne mutum da ya saka wannan kamfani akan wata hanya wanda a da ba ma yi. Wanda duk ya kwana ya tashi ya san cewa kamfanin nan da baya amfani da wani abu da ake kira business online. Faruku shi ya introducing ɗin wannan kamfani akan wani business through internet, wanda alhamdulillahi kamfanin nan ya ci gaba ya kuma samu wasu ƙarin hanyoyi masu muhimmanci ta dalilin wannan business ɗin da muke yi ta internet. Domin yanzu mutum ko yana ƙasar nan ko baya ƙasar nan, ko yana garin nan ko baya garin nan, mukan yi business da shi through internet, wanda kuma Faruku shine introducing ɗinmu akan wannan aƙida. Kuma alhamdulillahi kamfanin nan ya ji daɗin wannan abu. Ina fata kowa ya gamsu da bayanin da na yi. Idan ba wani mai wata magana, kowa zai iya koma ofis ɗinsa ya koma bakin aikinsa. Faruku, kafin ka tafi, ina so ka je main head office ka kai. Wannan ya ƙunshi abubuwa ne masu muhimmanci, akwai takardu da kuma sunaye ne, jerin sunayen manyan mutane da suka zuba hannun jari a cikin wannan kamfani. Sannan ya ƙunshi wasu takardu masu muhimmanci.
Hello, ranka ya daɗe. A insha Allah zan yi ƙoƙari in kai kafin Maghrib in Allah ya yarda. Eh, insha Allah. Ba damuwa ranka ya daɗe.
Inda rai rabo ba za ya canja ba, mai abin faɗi ba za ya tauye harshe ba.
Yaron nan muka gan shi a nan, mu bar shi kawai mu tafiya mu.
Ba wannan magana. Kawai mu je mu kai musu shi, mu mu ƙara gaba. Za ka riƙe yaro ne?
In ka shi ni ba zan riƙe yaro.
Ta ina za ka yi shi?
In ka bashi a nan gan zai fi sauƙi, sai a samu na wani ya zo ya tafi da shi kawai.
A tausayin rai fa.
Wani tausayin rai. Wa alaikum salam.
Amma alaikum salam.
Na zo zan wuce ne sai na ga halamun kamar dai ba ɗanku ba ne, akwai wani ɗan kai wani abu da haka.
Eh, mun biyo ta nan sai muka ga wannan yaron a nan gurin. Amma da alamun kuma bata yi. Da mun tambaye shi sunansa ba ya kasa gaya mana, ballantana mu kai shi gidan da yake. Gashi kuma baya magana. Sannu.
Ya sunanka?
Tun ɗazu faman da muke tafi da shi ya magana, ballantana a san ma inda ke gidansu ma yake.
Ai lalacewar zamanin nan ta kai. Ɗan ƙaramin yaron nan.
To ya.
Iyaye suna da sakaci.
Yanzu ina ganin ko a kai shi wurin hukuma.
Ɗana ne wallahi.
Ɗanki.
Ɗana ne wallahi.
Ɗanki.
Ina ku same shi?
Ɗanki. Amma kika bashi irin wannan yanayi?
Allah, wallahi ban san sanda ya fito ba ne. Allah sarki boyi, ya haƙuri.
Ni fa ban yarda ɗanta ba ne.
Ɗana ne wallahi.
To shikenan.
Ya haƙuri, ya haƙuri ne na kuka.
A idan kuka duba ai za ku ga ɗan kwai halamun kamanceceniya haka.
To shikenan. Allah ya
Allah ya kiyaye.
So mu sa
kiyaye gaba. Mu sa shi kawai.
Na Allah ba Allah ba za ka ce da ni komai ba kai.
Ah, me kike so in miki?
Na Allah ka taimaka ka rage min hanya mana.
Okay, ba damuwa. Bismillah.
Inda rai rabo ba za ya canja ba, mai abin faɗi ba za ya tauya harshe ba. Rayuwa wani zubin mai abin tausayi.
A ba damuwa, na gode sosai.
A'a, ai bai kamata ka yi min haka ba. Yadda ka kyautata min na ji daɗi, ni ma ya kamata ka mu shiga ko da ruwa in baka ka sha mana.
Wato ina da uzurin da nake so in yi shi kuma ina so in yi ne kafin sallar magariba.
Dan Allah ka zo mu shiga, ruwa kaɗai za ka sha sai ka fito ka yi haƙuri.
To ba damuwa.
Haba ko kai fa.
Inda rai rabo ba za ya canja ba, mai abin faɗi ba za ya tauya harshe ba.
Oh, alaikum salam. Bismillah ka zauna.
Okay.
Bari in je in kwantar da yaron nan ya bacci, ina zuwa.
Ba damuwa.
Me za ka sha?
Ɗan lemu.
Lemu?
Masha Allah. Na gode. Ni zan tafi.
Ha ba tun yanzu za ka tafi.
Akwai wani aika da aka yi. Sannan kuma na ga daga ganin gidan na san ke matar aure ce.
Ba ni da aure. Za ka iya zama. Ko kwana za ka iya ba komai.
Ah, ga wannan. Ɗan bayar.
Ai haka?
Eh, a saya mishi wani abu sai kuma ki dinga kulawa da Allah.
To shi kenan.
Ɗa na kowa ne. Ki dinga kula. Allah ya tsare.
Amin.
Rayuwa wani zubin mai abin tausayi, ƙaddara ce sanadi abin tsautsayi. Mafaka nemo naka kai sosai, a hankali arziki sai ya yora sai. Abin faɗa mai gudu nai yana ginsai, wani zuciya ta sace kaɗai ta kamfan sai, wani kuma. Na yi nisa ban ƙaura a ayarin sau ba, na yi Zazzaɓi nake, sauƙin gake yake, wai ina kike, sai faman haki nake, magiya nake, in ki fito juwa nake.
Gani na dake, sai kallon ka nake, murmushi nake, don burge na kake, wata rawa kake, ban sha'awa take, kwaikwayo nake in nai sai na ɗan dake.
Rangaji na ba zan yi na burge wata ya ba, ban da ke ba zan ma yabi wata can daban ba.
Kwalliya ta ba zan yi wanda ban da kai ba, tunda baka sanya ni cikin bakin hali ba. Sararin kure gudu, mai kore 'yan kudu, ka gaji zuhudu, ka ziyarci Uhudu, mai ƙaunar Muhammadu, da begensa Ahmadu, na Rasul Hamidu, a ƙaunar ka ban gudu.
Allahu ahadu, sarki an samadu, lam yalid wa lam yuladu, ya rabbi wahidu, ga nugun kamajidu, sarki alwadudu, na gode da kaban baiwar ka dan Muhammadu.
Rabbi salli salatan
Khairul anami, sayyidul umma wanda ya zama to imami. Ahlan wa sahlan alaika ya harimi, wanda san shi bai bar ni na yau bakin jini ba. Daga kanki na gama, ban kuma rangama, yanzu ko da an jima, na yi miki munazzama, tsari da lalama, zance da hikima, ki mini kwaɗan rama, in sha da yar zuma.
Gashi na yi ma, yanzu yanzu na gama, saura da me kuma, yanzu yanzu in yawa. Dama na jima, ina so mu san zama, kafin na hatta ma sai na yi maka hidima.
Mace ta gari ba za na ki amsa sallama ba, ƙara so ba zan kasa yi miki hidima ba.
Zuciya ba zan buɗe wanin ka ya shigo ba, ko kaɗan ba zan so na ga kayi ya fushi ba. Sarkin su kai kake, samari ina kuke, ku fito ku rirriƙe, sahu ku tsallake, kai da kwarjini kake, da ƙarfin jiki nake, maka bai cikan yabo don ka san da kai nake.
Sai ko ni kike, dan na ce da wa kike, na san da ni kike, amanar ki na riƙe, murmushi kike, ko dariya kike, ko fushi kike yi, ni burge ni kike.
In kana fishi ba zan samu nutsuwa ba, walwalar ka ba kai ka kayin ta kai kaɗai ba.
Sannu sannu ba ta hana duka ta kai ba, sanda sanda ba ta sakin ya da ni a can ba. Ya taka sahu na mai dausayi, fita ashe daga tarko ba za ya gagara ba.
Ranka ya daɗe, barka da yammaci. Wallahi dan sha'afa na yi. Wallahi kaga sai yanzu ne zan tafi yin uzurin naka saboda akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da ya riƙe ni. Okay, sir, to ba damuwa. Okay, na gode sir.
Mafaka nemo naka kai sosai a hankali arziki sai ya yora sai abin faɗa mai gudu nai yana ginsai Wani zuciya ta sace kaɗai ta kamfansai, wani kuma ya taka sahu na mai dausayi. Fita ashe daga tarko ba za ya gagara ba.
Barka dai.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya ayyuka?
Lafiya lau.
Da Allah, nan ne gidan wata mata da ɗan take da wani ɗan yaro haka ƙarami haka, ba ta da tsayi dai, fara mai ɗan jiki?
Mata da ɗanta.
Eh, nan gidan.
To dai ka tabbatar da haka ne, me za ka shiga ka gani wannan? Ai zai fi sauƙi ko?
Wato ɗazu ne na shiga gidan, ka san saboda na kaman kai maƙocinta ne, shi sa na ga ya kamata in ɗan tambaye ka haka.
Amma bawan Allah, banda abin ka, inda ka shiga ɗazu ai in dai ka dawo za ka gane gida. Sai ka shiga, ba wani abu ni da kake gani na ba abin da ya daman da harkar wani kaji. Abin da yake gaba na kawai shi nake.
Wani zuciya ta sace kaɗai ta kamfansai, wani kuma ya taka sahu na mai dausayi.
Ba damuwa, na gode.
Fita ashe daga tarko ba za ya gagara ba.
Hello? Eh. Eh, ya zo ya shiga. No, ya shiga ya fita. Yes, eh.
Da sanin Allah malika waliya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ranka ya daɗe.
Ya Faruk? Na gajiya.
Na kwana.
Lafiya lau.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Bismillah, zauna. Faruk.
Na?
Lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau, ranka ya daɗe.
Na ga tun da ka shigo kamar baka da lafiya ko kuma akwai wani abu da yake damunka.
Babu komai.
Abin da ya sa dama na kirawo ka, ina so ka tattara min duk bayanan kuɗin shigar da muke tsammani watan gobe. Idan ka gama, sai ka turo min shi ta email ɗina kawai.
Insha Allah sir.
Da Allah kar ka manta.
To ga flash ɗin da.
Ok, yawwa, duk ka saka abubuwan a ciki ba?
Na saka.
Shi kenan, za ka yi tafiya.
Na gode.
Yawwa. Faruk. Ka tabbata ba abin da yake damunka?
Babu abin da yake damuna, ranka ya daɗe.
Shi kenan, jika.
Sannan mu.
Barka da zuwa.
Sunana ASP Balarabe. Na iya sanin sunanka?
Sunana Salisu Figo.
Alan Salisu Figo. Ina so ka bani haɗin kai. Akwai wasu tambayoyi da na zo domin in maka. Ina son ka bani amsa su.
Insha Allah ba damuwa.
Wannan gidan, gidan Falmata.
Eh.
Kana da masaniyar wanda ya shiga gidan nan na ƙarshe?
Gaskiya ba ni da masaniyar wanda ya shiga gidan nan na ƙarshe.
Wanda ya shiga fa?
No, gaskiya shi ma ban sani ba.
Malam Salisu Figo.
Na'am.
Zan so ka yi tunani mai kyau kuma ka bani haɗin kai domin kai nake da shi wanda zai iya taimaka min wurin fara bincike na. Me za ka iya tunawa dangane da wanda ya shiga gidan nan ko kuma wani abu da ya faru a cikin gidan nan? Me za ka iya tunawa domin ka taimaka min wurin bincike na domin gano wanda ya kashe matar gidan?
Kana nufin ta mutu?
An kashe ta jiya da daddare. Zan so ka saki hankalinka ka kuma yi tunani mai kyau. Me ka sani ya faru jiya a gidan nan?
Zubin mai abin tausayi, kaddara ce sanadi abin tsautsayi. Mafaka nemo naka kai sosai, a hankali arziki sai ya yora sai. Abin faɗa mai gudu nai yana ginsai, wani zuciya ta sace kaɗai ta kamfansai, wani kuma ya taka sahu na mai dausayi. Fita ashe daga tarko ba za ya gagara ba.
Na tuna. Saboda a daren jiya marigayiya ta samu bakoncin wani mutum mai siffar mutanen kirki. Dan in ba manta na yi ba, wajen misalin ƙarfe 9 da dare wani ya zo ya shiga ya kuma fita cikin sauri.
Me za ka iya tuna bayan haka?
Daga wannan gaskiya abu ɗaya kawai zan iya ƙara tunawa.
Menene abu ɗaya?
Lambar motarsa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sunana Ɗantani Balarabe daga hukumar bincike ta fararen kaya. Na zo gurinka domin in bincike ka akan mutuwar wata baiwar Allah da aka kashe ta jiya da daddare a falon gidanta.
To amma me zai haɗa ka da mutuwar wata bincike haka da kamfanin na sarrafa robobi?
Saboda mutum na ƙarshe da ya fita daga cikin gidan kafin a kashe marigayiyar yana da alaƙa da wannan kamfanin na sarrafa robobi. Kuma ina ƙarfafa zaton kai ne.
Amma ina ganin ai baka da wata ƙwaƙƙwaran dalili da za ka ce ni kana zargina.
Ina da ƙwararan dalilai guda biyu wanda za su tabbatar maka da zargin da nake maka. Na farko, kai ne mutumin da aka gani kafin a kashe ta, tare da ita a mota da ɗanta, ka zo kai fakin a ƙofar gidanta da yamma. Ko ka shiga cikin gidan tare da ita.
Ka ɗau lokaci kafin ka fito, wanda har sai da duhu ya fara kawowa. Ka fito ka shiga mota ka tafi. Bayan ƙarfe 9 da 'yan mintuna, ka sake dawowa. Ka zo kana tambayar gidan da ka shiga. Wani shi ne ya tabbatar da cewar a ranar ka fara zuwa gidan. Lokacin da ka shiga gidan, ka ɗan ɗau lokaci kaɗan sannan ka fito kana sanda duk a rikice. Ka faɗa mota ka tafi. An yi haka? Sai dalili na biyu, yanayin fuskarka. A fuskar mutum ɗaya na saba ganin irin wannan yanayin. Ka san fuskar waye? A fuskar mai laifi kaɗai nake ganin irin wannan yanayin. Don haka, you are my primary suspect.
Me kake nufi kenan, ranka ya daɗe?
Ina nufin you are under arrest.
Okay, sir. Okay, sir. Kai, muje, muje.
Wani kuma ya taka sahu na mai dausayi, fita ashe daga tarko ba za ya gagara ba.
Malam Faruku ko?
Haka ne.
Ina so ka ɗauki tunaninka ka mai da shi ranar Alhamis 15 ga watan Januwari na wannan shekarar. Za ka iya tuna duk abin da ya faru a wannan ranar?
Shakka babu, zan iya tuna abin da ya faru.
Za ka iya larabta min abin da kai a wannan ranar daga fitowar rana zuwa faɗuwarta?
Ƙwarai zan iya, ranka ya daɗe.
Ba ni labari.
Rayuwa wani zubin mai abin tausayi, kaddara ce sanadi abin.
Menene dalilin da ya sa Faruk ya fi kowa zama gwarzo a cikin wannan kamfani?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da yi, domin wataƙila akwai wani ma da yake da ita a zuciya amma bai samu ya amayar da ita ba. To zan wannan amsa ba ga Jabir ba kaɗai, da ku da kuma duk wani da za ku ji wataƙila yake da irin wannan tambaya a wannan ma'aikata tamu, idan ya tambaya ku ba shi wannan amsar da zan ba ku.
Kana nufin shine abin da ya faru?
Wannan shine gaskiyar abin da na gani.
Gashi za ka iya aikata laifi, amma da ganinka baka iya ƙarya ba. Idan har na fahimci labarin da ka bani, kuma na yi amfani da hikimata ta jami'in tsaro, ba kai kaɗai ya kamata mu kama ba.
A ranka ya daɗe, wa kuma ya kamata a kama?
Abokin aikinka. A yadda ka bani labari, tabbas ba masoyinka ba ne, maƙiyinka ne.
Kana nufin Jabir?
Lafiya? Lafiya kenan. Ku kuma me ya haɗi na da ku?
Idan mun je can za ka fahimta.
Mu je ina, can ina? Da sannu in mun je can ko me za ka fahimta. Kai, kama shi. Je.
Malam Jabir, ina son ka bani haɗin kai ka amsa min tambayoyin da nake so na yi maka. Za ka iya?
Me zai hana?
Ranar 15 ga wata, ina kake?
Na halarci wani mitin na kamfaninmu. Da yamma ta yi na tafi yawon shaƙatawa. Da dare na wuce gida kamar yadda na saba, na je na kwanta.
A ina kake yawon shakatawar?
Ba ni da wani specific waje da nake zuwa. Ko ina ta kama, na kan je.
Ranar a ina ka shakata?
Green Park.
Kai kaɗai ne ko tare da wani?
Ni da wata budurwa ta ce.
Wace ce wannan budurwar taka, Malam Jabir?
Ikilima. Mafi yawan lokaci da ita muke fita.
Ikilima. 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 A ina zan ganta?
Me ka ce?
Cewa na yi a ina zan ga Ikilima.
Kawo take. A can take sana'a sai da biredinta.
Yawa sannin ki. Sunana Balaraba Ɗantani. Na zo miki tambaya ne akan saurayinki.
Saurayi na kuma? Ai ni ba ni da saurayi.
Jabir.
Jabir kuma? Wai Jabir?
Wanda kuke tafiya yawon shaƙatawa tare kullum da yamma.
Jabir ɗaya na sani, kwastoma na da yake siyan biredi kullum da yamma.
Na gode.
Abin mamaki, duk maganganun da ka gaya min babu gaskiya a ciki. Idan har zan yi la'akari da maganganun da abokinka ya gaya min, zan kalli maganganunsa da fuska biyu. Fuska ta farko, wataƙila ba shi ne ya aikata laifin ba, gadar zare aka shirya masa, shi kuma ya taka sahun ɓarawo. Ko kuma shi ya aikata laifin, yake ta yi min yawo da hankali. Idan har zan ɗauki maganarsa ta farko, kai ya fi dacewa an kama, saboda kai ka fi cancanta ka haɗa masa wannan gadar zaren.
Ka san me dalili? Kai maƙiyinsa ne, ko kuma maƙiyin ci gabansa, mai yi masa hassada. Wa'annan duk dalilai ne waɗanda za su iya sa ka aikata laifi kamar kisan kai. Magana Ikilima, na je gurinta kuma na tabbatar da abin da duk ka gaya min ƙarya kake yi. Hakan ne ya sa na samu dalili cewa za ka iya aikata laifin da nake zargin ka akan shi. Sai dai sakamakon da na samu a binciken da na sa a yi a kanka ya yi matuƙar bani mamaki, ya kuma sa ni a cikin ruɗani.
Ransa. Allah bai. A cikin da na yi, Allah bai. Na gano Jabir. Ina aikata wasu laifuka a ɓoye kowane yammaci. Kuma baya son kowa ya sani. Amma kisan kan da aka yi ba shi da hannu ko kaɗan a ciki.
Ka tabbatar?
Ƙwarai da gaske. Bai san komai ba.
Da alama kai ma sawun ɓarawo ka taka.
Yanzu tunda an gano bani da laifi zan iya tafiya ko yallaɓai?
Za ka iya tafiya, amma akwai yiwuwar ka dawo. Ko da yake bai kamata mu yi gaggawar sakin ka ba,
Me yasa kuma yallaɓai?
saboda wani ƙwaƙƙwaran dalili wanda ba dole ba ne ka sani.
To, yallaɓai, amma ni dai zan iya tafiya kenan, za a iya sallama ta.
Har yanzu kai muke zargi, don haka kana nan tare da mu. Tabbas, muddin danƙon da na saita ya saitu, to babu shakka zai harbi tsuntsun da nake hari.
Kai! Kai, tashi! Tashi. Ka gani? In tara mai gajiya tukunna kamun ya je lahira jikinsa ya gaya ni.
Amma ba kakka bari ya kubce saboda in ya ware
Ina zai kubce?
Sannu ko? Ina ne ke maka ciwo yanzu? To Allah ya ƙara sauƙi. Na yi magana da likita. Ya ce da ni za a iya sallamar ka nan ba da daɗewa ba. Ina son kasancewar rayuwarka tana da muhimmanci a gare mu. Yanzu na tabbatar da duk mutanen da muka kama akan wannan kes ɗin ba su da hannu ko kaɗan a cikin kisan da aka yi. Ko da yake ba za mu yi gaggawar sakin Faruk ba, amma a gaggauta sakin Jabir yanzun nan. Salisu Figo.
Yallaɓai.
Ina so ka tattara hankalinka, ka nutsu, ka kuma bani amsa tambayoyin da nake so ne maka. Ka sani, amsa tambayoyin da za ka bani su za su tsirar da kai daga cikin harin da ake kawo maka na barazana da rayuwarka. Da fatan za ka bani haɗin kai ka kuma bani amsa tambayoyin da nake so daga gare ka. Me ya faru daren da aka zo farautar ranka?
Wato yallaɓai, a daren da al'amarin ya faru, ni dai ina bacci a cikin ɗakina. Kawai sai na ji an tashe ni daga bacci. Na farka a gigice, ina farka sai na ga ƙarti guda uku a kaina. Suka far min muka kama kokowa da su. Suka fara duka na. Da ƙyar dai na ƙwaci kaina na fita da gudu. Suka bi ni su ma. Muka dinga gudu suna bi ni a cikin unguwa. A ƙarshe dai sai buɗe idona na yi na ganna a gadon asibiti.
Salisu Figo. A tunaninka, wa yake ƙoƙarin halaka ka? Ka sani, zaɓi biyu ne gare ka. Imma ka tattara hankalinka, ka bani amsar tambayar da na yi maka, ka tserar da rayuwarka, ka kuɓuta, ko kuma rayuwarka tana cikin garari idan ka so ƙin bayyana gaskiya. Ka sani, babu kowa a gurin nan, ba kuma wanda zai san maganar da muke yi daga ni sai kai.
Allah bai, sai kuma Allah ba?
Hakan ne ya ƙara gyara min maganar da nake so in ƙara gaya maka. Aikin Allah kake yi. Idan har ba mu haɗin kai ka faɗa abin da ka sani na sirrin da kake ɓoyewa, Allah zai biya ka. Amma fa zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya.
Allah sarki Falmata. Ban taɓa ganin so irin wannan ba. Ban taɓa ganin so irin wanda Falmata take nuna wa Mubarak.
Ba cewa ne ka bani labarin soyayya ba. Tambayar ka ne, wa ya kashe Falmata?
Allah bai kenan. In ban da abinka da za ka yi katse ni. To idan zaren labarin ya tsinke fa. Ai wannan labarin da na ɗauko zan baka shi ne haske ne dukkanin abin da kake nema. Kuma wannan labarin da zan baka fitila ce wanda za ka haska ka kuma ta cire ka a cikin duhun da kake ciki.
Ina jin ka.
Ka kaddara dukkan abin da zan gaya maka kamar ya faru ne a gabanka, saboda ni ganau ne ba jiyau ba. Idan ka ji an ce, idan kana mu'amala da bare-bare, idan har ka ji an ce Falmata, to kana jin wannan sunan ka san daga dangin bare-bari take. Falmata 'yar ƙasar Maiduguri ce, 'yar gata ce a gurin mahaifanta. Sun nuna mata gata tun daga karatunta na firamare har zuwa babban makarantarta inda ta gama, ta zo ta karanci shari'a a nan jihar Kano. Wannan kuma shi ne dalilin da yasa suka haɗu da Mubarak Wanda shine babban tashin hankalin Falmata. Mubarak ɗan wani attajiri ne a garin nan. Mahaifinsa ya shahara, kuma Mubarak dukkan abin da ya ga dama aikatawa a gidansu ba a kwafarsa. Lokacin da suka gama makaranta da Falmata, Allah ya jarabci su Falmata da san Mubarak a cikin zuciyarta. Ta dinga kai kawo har sai da ta ga ta mallaki Mubarak a matsayin masoyinta.
Inda sa'a sai na caɓa.
Kar mu saba kuma mu saba.
Alkawar na yi so.
Zuciya na so.
Inda rai da rabo maganar jiya za na maimaita.
Na yi alkawari da roƙonka ba za na canza ba.
Ɗanɗanon sukari cikin baka za a tantance. Shi kwaso haɗari in ya cin maka sai ka susuce. Na yi alkawari da adam baka za na kai zance. Ɗauki ki nazari ki aje mini kar ya lalace. Ke na dangasce na aje ki a rai ba kya ɓata ba.
Guguwa a gari ta kan fiye kwashe farkaki. So salon zance kake mini babu cin baki. Har na lamunce na sanar maka kai nake doki. Yanzu rai da jiki na sakar maka mallaki ɗauki. Ba ni canzawa in ka ce larki ba zan gudu ba.
In dai so an saba rana za ta yi riba, hannaye mun kama mun zam yan uwa.
In dai so an saba rana za ta yi riba, hannaye mun kama mun zam yan uwa. Na yi alkawari da roƙonka ba za na canza ba.
Mai nema zai samu in yayi juriya. Ranar guda kamuna hango ɗaya. Ƙaunata aure mu mun san matsaya. Yayi in an saurare mu, so ne ya sarke mu. Duk nisan hangen mu, mun yi sa'ar saƙon mu. Mi auren junan mu shi ne gaskiya. Na yarje kin yarje ban san na ke ba.
Nisan kiwo karkai dawo min kusa. Ƙauna ce go kai ne ina hawa bisa. In dai ka zaɓe ni to sun sha ƙasa. Yau mai zai dame ni, sa'a ta same ni.
Sun ci gaba da mu'amala da Mubarak da Falmata. Mubarak ya zo ya kama gida ya ajiye Falmata. Tun iyayenta suna bibiyar lamarin Falmata har suka haƙura suka ƙyale Falmata. Mubarak ya mai da Falmata tamkar matarsa ta sunna. Duk lokacin da ya ga daman zuwa gidan Falmata zai zo ya kwana ya yi abin da yake so. Suna cikin wannan rayuwar Falmata ta samu ciki tsawon wata 3. Allah sarki. Mubarak ya nemi a zubar da cikin nan na Falmata, Falmata ta ƙi amincewa. Sai dai lalle lalle Mubarak yadda su yi aure. Amma ina, Mubarak idansa ya rufe. Ya ƙi amincewa da buƙatar Falmata. Mubarak ya yi iyayensa a zubar da ciki, Falmata ta ƙi amincewa. Ta nuna masa lalle lalle dole sai dai da su yi aure a haka. Mubarak shi kuma yana tsoron tonon asirinsa a gurin mahaifinsa, saboda mahaifinsa babban mutum ne a garin. Wannan shine ya jawo wa Mubarak da Falmata babban matsala da tattare rayuwarsu.
Kin ga, kar ki sake min magana auren nan. Kuma magana zub da ciki. Kuma magana ciki da yake magana, wallahi ko za ki mutu sai an zubar da cikin nan.
Ko fa zan mutu fa kace fa?
Kwarai da gaske.
Lalle Mubarak ka cika namiji. To bari in faɗa maka. Wallahi magana zubar da ciki kama daina yin ta. Ba zan zubar da ciki ba. Ko da zan haifa abin da na haifa ka haɗa kashe mu, wallahi sai dai ka mu kashe mu, amma ba zan zubar da ciki ba wallahi.
Ba za ki zubar ba?
Kwarai kuwa.
Amma dai kin san zan iya ko?
Na san zaka iya, ashe sa na gaya maka. Don haka ba zan zubar da cikin ba, mu zuba mu gani ne da kai a cikin gidan nan. Sai dai ka aure ni a haka.
To na ji. Yanzu idan ne da zan aure ki zaki yadda ki zubar da cikin?
Aha, akwai wani yaudara ne da zaka maka ce in zaka aure ni ka zubar da ciki? Ka daina magana zuban da ciki, magana zuban da ciki sai na haifa abin da Allah ya bani. Saboda haka in zaka aure ni a haka ka aure ni, idan ba zaka aure ni ba wannan matsalar ka. Amma magana zubar ciki wallahi sai na haifa abin da Allah ya bani. Ba zan zubar da ciki ba wallahi.
Ba za ki zubar ba.
Ba zan zubar da ciki ba wallahi. Na gaya maka.
Falmata. Yawwa. An gama ta gidan ma bacci take yi. Tashi.
Lafiya?
Maganar aikin nan ce muka zo yi ni da dokta.
Wani irin aiki kuma?
Ah, aikin magana zubar da ciki mana.
Zubar da ciki kuma?
Kwarai kuwa.
Ni za a zama ma da ciki?
Kwarai kuwa.
Ai na sha in gaya maka. Wallahi na riga na gaya maka ba zan zubar da wannan abin da ke ciki na. Ko me za ka yi sai dai kai, ba zan taɓa zubar da wannan cikin ba wallahi.
Wai, Falmata, me yasa kike irin wannan abubuwan ne? Gashi kin yi karatu amma sai ki riƙa yin abu irin na jahilai, me hakan?
Sai dai kuma in ce kana magana irin na jahilai saboda ban taɓa ganin irin inda haka ba. Na sha in gaya maka ba zan taɓa zubar da cikin nan ba sai na haife shi. Kai har yanzu baka san kanka ba kuma baka san waninka ba. Kai batuli ne wallahi.
Kaga dokta, da Allah buga mata alluran nan ta bacci mu samu ne abin da ya kamata.
Ni za a yi wa allurar bacci? Ina ji ina gani?
Ke mana. A Falmata. Kaga ya zo za a yi abu kuma ta zo tana ta wani abin nan, me hakan?
Ai to ai.
Ban san me ke damun yarinya nan ba wallahi. Falmata, lafiyar ki kuwa?
Ka fita ko in fara ta kanka.
Falmata, me hakan? Kaga. Ya haƙuri.
Za ka fara ta kanka fa in fara aikawa da kai.
In kun saisaita kanku ka same ni a ofis.
Eh, je ka za mu yi magana. Eh, je ka je ka je ka. Me yasa ki haka ne? Yanzu mun zo mun ɗauko mutum sai ki mana haka? Ni ma saka mun zaki.
Amma ka san zan iya cika maka ko?
To bismillah ga.
Ka sani sare ko?
Ba wannan ai ba daidai ba ne.
To amma ai
Kar ka ce min komai kuma kar ka min tambaya ko guda ɗaya. Saboda dukkan abin da zaka tambaye ni, amsoshin tambayanka suna cikin abin da zan gaya maka yanzu. A haka Mubarak yana ji yana gani ba yadda ya iya har Falmata ta haifi jaririnta. Lokacin da Falmata ta haifi jaririnta, sai dukkan sanda take wa Mubarak ya koma kan ɗanta da ta haifa. Duk inda Falmata za ta je tana leƙe da ɗanta a jikinta. Lokacin da yaron da Falmata ta haifa ya kai shekara 4 a duniya, daga nan kuma sai wani sabon balli ya sake tasowa tsakanin Mubarak da Falmata.
Lafiya kika zo kika tsaya a kaina haka? Me yake faruwa?
Ai saboda ban da abin faɗan ne shi isa kaga na tsaya. Me ya kawo kama gidana?
Me ya kawo ni gidanki? Gidanki fa kika ce?
Eh mana, gidana ni da ɗana.
To na ji mai gida, ina ɗan nawa yake?
Wa?
Ɗana.
Anya baka sha wani abu kuwa?
Na ji kuma me zaki faɗa ki faɗa. Dama na zo akan zan ɗauke shi ne mu tafi da shi yau ya ga gari.
Mubarak kenan. Kana bani mamaki idan kai wani abun. Kana tunanin ban san halinka ba ne? Duk tsawon tarayya na da ni da kai, ai na san halinka kamar yunwa ciki na wallahi. Babu abin da zaka layince min da shi. Ka gane ko?
Yanzu me yake nufi to?
Fuskar ka ta nuna min keta da mugunta, wanda idan na baka ɗana ba zan sake ganin shi ba. Haka ne ko ba haka ba?
Ba haka ba ne, wannan dai kawai kin faɗa ne.
Haka ne ko? Kaga fuskar ka ko yanzu ta ƙara ƙaryata ka. Don haka ba zan baka ɗana ba. Ko ganin shi ma ba za ka yi ba.
Wato Falmata, idan kika ci gaba da ƙure ni, wata rana zan aikata abin da baki taɓa tunanin zan aikata ba. Saboda ina tsoron abin da zai iya faruwa tsakanina da ke wata rana.
To menene bai faru ba? Karkari ka ce za ka kashe ni. Sai me? Akwai abin da ya wuce haka ne?
Kullum kina maganar kisa, ni bani da wani aiki sai dai kisa.
A to me ai abu karkar abin da zaka faɗa kenan ka ce zaka kashe ni. Shikenan ai.
To amma ke a zaman mu da ke akwai wanda aka taɓa nuna miki na kashe?
Kaga sai an jima. Ba zan baka ɗana ba.
Kamar ya sai an jima. A Falmata. Gaskiya ne.
Wato abin da ya sa hankalin Mubarak ya tashi lokacin, saboda mahaifinsa yana gab da sanin abin da yake faruwa. Shi kuma Mubarak baya so asirinsa ya tono, saboda mahaifinsa babban mutum ne a garin nan. Kuma ya san faruwar tonon asirinsa ba ƙaramin tashin hankali ba ne tattare da rayuwarsa. Daga nan ne Mubarak ya shigo da ni cikin al'amuransa tsundum. Na zama kamar ni ne Mubarak, kuma na zama kamar ni ne mahaifin ɗan da Falmata ta haifa. Dukkan abin da ya taso nasu, ni yake tuntuɓa.
Zan katse ka. Menene tsakaninku da shi haka har ya ɗauki wannan amanar ya baka?
Saboda tun lokacin da Mubarak ya kama gidan da Falmata take ciki, yake gani na a gindin tireda ta, kuma ban taɓa cewa komai ba. Ya kuma gane cewa na san komai, amma ba na shiga rayuwarsu. Sannan kuma a hakan ne ya gane cewa ni Salisu Figo zan iya rufa masa asiri.
Ci gaba da bani labari.
Daga baya ƙura ta lafa, Mubarak ya samu Falmata, ya lallaɓa ta, ya lallashe ta. Da yake ita kuma Falmata tana son abinta, ta yi haƙuri ta amince. Suka ci gaba da rayuwa kamar yadda suka saba a baya. Suna wannan zaman kwatsam sai Mubarak ya tashi zai yi aure. A ranar da Falmata ta samu labarin cewa Mubarak zai yi aure, wallahi yallaɓai na ɗauka za ta cinna wa gidan nan wuta. Gaba ɗayansu su mutu, da ita da Mubarak da ɗan da suka haifa, saboda bala'in Falmata.
Falmata, lafiya?
Wallahi, wallahi sai na kashe ka. Sai na kashe wacce za ka aura, sannan in zo in kashe kaina. Dukkan mu mutu tare. Ina raye za ka yi aure?
Falmata, baki fahimce ni ba ne. Ki tsaya in miki bayani.
Babu wani fahimta da ban maka ba. Har akwai wacce za ka iya aura ba ni ba? Sai dai in ji labarin za ka yi aure. Ba zai ma yiwu ba. Sai yau na tabbatar da baka san wace ce Falmata ba.
Ni kaina ba son yarinyar nake yi ba. Kawai mai gidanmu ne ya dage sai ya bani ita. Amma na miki alƙawari in Allah ya yarda in aka yi auren sai a dawo a ina mu daga baya.
Amma ka san na san gidanku. Na san mahaifinka. To wallahi har in baka yadda zaka aure ni ba, zan je gidanku kuma zan je da yaron da na haifa. Duk abin da ya faru a tsakanin ni da kai daga farko har ƙarshe, wallahi sai na gaya musu.
Dan Allah Falmata ki haƙuri. Falmata, ki haƙuri ki min rai. Wallahi ni in dai magana auren nan ne na fasa. Wallahi mahaifin yana da mutunci a cikin al'umma.
Idan kika yi min haka asiri na zai tono. Wallahi in dai magana auren ne ni na haƙura ma na bar shi kawai.
Za ka aure ni?
Zan aure ki.
To ai shikenan shi na matsa.
A wannan lokacin ya zo mata da sabuwar fuska, ta saki jiki da shi, suka shirya. Amma sai dai suna dab da rabuwa suka yi faɗin nasu da suka saba. Lokacin yana tare da ɗansu da suka haifa. Kuma wannan rana ita ce rana ta farko da ya fara fita da yaron. Ita kuma Falmata bata san ya fita da yaron ba. Ashe shi Mubarak ya shirya mata gadon zare ne. A kan idona ya fita da yaron da yamma.
Mafaka nemo naka kai sosai a hankali arziki sai ya yora sai abin faɗa mai gudu ne yana ginsai wani zuciya ta sace kaɗai ta kamfansai wani kuma ya taka sahu na mai dausayi fita ashe daga tarko ba za ya gagara ba.
Hello? Ina jinki. Wai ke me yasa baki da yadda ne? Cinye shi zan yi ko kuma zuwa zan sai da shi? Me hakan? To shikenan bari in aje shi a kwanan mutuwa in yi so in kika zo sai ki ɗauke shi a nan.
Lokacin da Mubarak ya tafi da yaron, ya yi niyyar ya ɓatar da shi. Sannan kuma a daren ranar ya tsara za a kashe Falmata ita ma. Daga baya sai ya sake tunani, sai ya bar mata yaron. A tunaninsa idan aka je aka kashe ta, a ɗaukan masa yaron shi ma a ɓatar da shi. A lokacin da ya sanar da ita cewa ya bar mata ɗanta a inda ya bar mata shi, hankalin Falmata ya tashi matuƙa. Ta fito daga gidan a gigice, hankalinta a tashe a kan idona.
Haka ku aka yi, domin a daren aka kashe Falmata. Allah sarki Falmata, Allah ya ji kanki Falmata. Falmata mutum ne kirki ce.
Idan na fahimce ka, ni ma zan iya ƙarashe labarin. Wato a daidai lokacin Faruk ya dawo gidan domin ya ɗauki flash ɗin shi. Lokacin da ya shiga ya tarar da ita a mace, sai ya rikice, ya fice daga gidan da sauri. A lokacin Mubarak ya baka damar ka ɗauki waya ka kirawo mu ka sanar da mu abin da yake faruwa. Tunda tsautsayi ya rutsa da Faruk ya shiga gidan. Daga baya da Mubarak ya tabbatar cewar asirinsa zai iya tonuwa, sai ya turo kai ma a kashe ka. Bai san shi ne kuskuren da ya tafka ba. Dan da ba idan ya yi haka ba, da baka samu damar yi mana bayanin gaskiyar abin da ya faru ba. A ina za mu samu Mubarak?
Tabbas, Falmata ta sha alwashin cewa in dai tana raye, Mubarak bai isa ya aure ba. A yanzu na fuskanci lalle burinta zai cika. Saboda in dai ba mantawa ne ba, gobe ne ranar da za a ɗaura Mubarak aure.
Kana nufin gobe Mubarak zai yi aure?
Wannan ne, wannan mai bakin kayan shi.
Waye?
Wannan mai bakin kayan shi.
Wane ne?
To amma ya kamata na yi bayani.
Gani me za ka yi? Ku shiga da shi.
Amma yalla
Ku shiga da shi. Mu je, mu je shi. Afara mu je.
Amma kai ya za ka yi min haka?
Aya move. Tashi. Tashi. Tashi mana.
Kana ji? Ni da aka je yalla, kana ji?
Haka.
Ranka ya daɗe, yau fa ranar ɗaurin aurensa. Ya za ku kama shi?
Akwai wata doka da ta ce kada a kama ango a Najeriya?
Ranka ya daɗe. Yau ne fa ranar ɗaurin aurensa, yau ne ranar farin cikinsa ba.
Aboki nawa me yake faruwa?
To me na san abin da ke faruwa? Ya kamata in kana da masaniya ya kamata kai man bayani mana.